To, kamar yadda a wannan guri muka ji cewa bayani akan Nigerian Law School suna cikin yanayi, cikin zulumi da wani garari na buƙatar taimako don su ƙarake wannan makaranta tasu. To gaskiya, maganar gaskiya, awowi kaɗan suka rage ɗaliban Nigerian Law School su fara jarabawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu fahimta da kuma albarkaci abin da za su rubuta, kuma Allah ya ba su wani ilimi musamman lokacin rubuta jarabawan nasu. Su kuma malamansu, Allah ka ƙarfafe su da adalci musamman lokacin yin makin. Duk lokacin da aka ce mai maki bai da adalci, zai yi abin da ya ga dama ne, za a yi kwaɓacala. In ya ga dama ya ba wannan, ko ya yi ko bai yi ba, in ya ga dama wanda ma ya shi zai hana shi. Allah ya ba malamansu adalci. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu fahimta da hazaƙa, fahimtar karatun da ake musu. Shi kuma DG, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mishi tsawon rai, ya bar shi a wannan kujera nashi, dawwamar da shi a wannan kujera nashi da yake kai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba da adalcin da yake yi saboda yana alkhairai da yawa, kuma Allah ya dawwamar da shi a kansu. Wanda komai za mu sai mun duba shari'a na addinin musulunci, domin addinin musulunci shine madubin dukkanin kowane musulmi. Wanda idan muka duba musulunci za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowace al'umma samun rahama cikin kai na Allah Subhanahu wataala a ranar tashin alƙiyama. Duk da cewa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suna da yawan zunuban, kuma ga su ga saɓon Allah, amma kuma sun fi kowace al'umma samun rahama. Saboda waye? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a wannan ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai roƙi Allah bisa Allah ya kuɓutar da al'umma shi daga dukkan kowane jarabawoyi na ranar tashin alƙiyama. Kuma Allah zai yi a ranar tashin alƙiyama. Wanda idan mun duba baya za mu ga cewa a labari na Najeriya, ko in ce a tarihin Najeriya, za mu cewa Sir Ahmad Bello Sardauna ya kasance a lokacinsa jama'ansa suna ƙaunansa kuma suna kishin shi. Dalili shine a lokacinsa ɗalibai sun fi cin jarabawa. Kuma gashi a lokacinsa masu neman aiki suna samun aiki cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kai wannan, kai wannan, ka duba ba a cika takardu kuma da takardoji a hannu, ina ba wannan, cikin sauƙi neman aiki za a baka. Yasa mutanen shi 'yan Northern Nigeria suke son shi kuma suke ƙaunar shi. Kuma dama malaman education sun yi gaskiya da suke cewa malamin da ya fi kowane malami iya karantarwa shine wanda ɗalibansa suke cin jarabawan shi. Duk malamin da kaga ɗaliban shi suna yawan cin jarabawan shi, ya iya karantarwa. Amma wanda ɗalibai kamar a samu wanda zai ci jarabawan shi akwai aiki, to nan bai iya karantarwa ba. Saboda haka da wannan ina fatan DG ya fahimci dai a taƙaice abin da nake nufi. Da kuma da wannan dama ne nake kira ga ɗaliban Nigerian Law School saka su mai da hankali, su jajirce su karatu na wannan law ɗin. Domin wannan karatu nasu zai ma state ɗin Kaduna amfani da ma mu gabaki ɗaya. Wanda bayan haka kuma ina kira ga gwamna, Senator Malam Uba Sani, muna roƙon shi bisa ga cewa ya taimaka ma waɗannan ɗalibai, ko in ce waɗannan yara nasa, ‘ya'yansa, domin shi ɗin baba ne gare mu kuma baba ne ga kowa, sai ya taimaka musu, ya tallafa musu bisa ga cewa suna cikin garari da zulumi na buƙatar a taimaka musu don su ƙarake karatunsu a wannan Nigerian Law School ɗin. Allah ya sa ya taimaka musu kamar yadda shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka masa. Na kuma a wannan guri dai muke kira ga babanmu kuma mai suna Mai Martaba Sarkin Zazzau, Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, bisa ga cewa shi ma zai iya taimaka musu ko shi ma ya taimaka musu.
Kuma muna kira ga dukkanin sauran sanatoci da muke da su, irin su Mr. La da irin su Sanata Ibrahim Khalid Soba, wanda shi ma dai barista ne, ya fi kowa sanin ƙa'idoji da ke wannan dodon, kuma ya san amfanin shi a wannan state namu. Saboda haka shi ma muna roƙon shi bisa ga ya taimaka ma wannan ɗalibai don su ƙara ki wannan karatu nasu. Shi kuma dijin, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi tausayin ɗalibansa, shi ma da 'ya'yansa, da dama na san ba laifi ba ne. Da kuma speaker da Tajuddin, shi ma dai muna roƙon shi bisa ga ya taimaka ma wannan ɗalibai, wanda kamar yadda na sani ba laifi ba ne ɗa ya ma mahaifinsa ko ma ubansa na gari shawara ba, ya ba shi shawara ba. Na san ba laifi ba ne. Saboda haka ina fatan cewa bai laifi ba. Kuma mun roƙi gwamnati cikin taushi bisa ga su taimaka ma wannan ɗalibai don su ƙara ke jarabawansu, musamman 'yan ƙasar Kaduna wanda suke rayuwa a jihar Kaduna. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya mu kowa buƙatunsa. Kuma Allah, wannan roƙo da muka yi gwamnati, Allah tabbatar da hakan, Allah sa su taimaka musu, su ba su wannan tallafi don gama karatuttukansu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.